Sai aka saukar da mayaka suna zaune wurin. In wanda ya kasassaban zai hawo shi arka shi da kibiya. Sa'an nan wurin Yahudawan nan da suka buga, suka buga, suka ba ƙofa za su shigo ma annabi, sai ta ɓangaren Yahudawan nan shi suka nemi za su shigo su da Yahudawa ta wannan ɓangaren. Yahudawa sai suka ba su dama za su buɗe musu ƙofa su shigo wannan wurin a zo a yaƙi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Suka warware alƙawarin su kamar yadda muka yi bayani kwana 2 da ya wuce zuwa kwana 3 muna kan karatu wancan karatu. To wannan ainihin abin da ya faru nan da Allah zai ba annabi nasara, sai aka samu ɗaya daga cikin Bani Ghatafana, sai shi wannan imani shi zo zuciyar shi, sai ya zagaya ya ga suna tsaye wurin kusan wata ɗaya sun kasa shiga, sai ya zagaya sai ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A yayin da ya zo manzon Allah sai ya zo musulunta, sai ya ce ya Rasulullahi, in ka so ka sa ni aiki zan isa maka, zan gama maka da mutanen mu. Annabi ya ce na sa ka aiki, zai gama da ya zo ya samu Yahudawan da farko ya ce musu mutane na sun aiko cewa ga su zuwa, da sun zo duk ku shiga. Ya ce amma in suka zo za su sa ku gaba ne, in kuka shiga za su ja baya ne su ɗauko, kar ku yadda ku shiga, sai dai in sun zo ku ce su ba ku manyan su ku riƙe, in kuka riƙe ku zama kuna riƙe da su, kuma su su shiga gaba, ku kuna baya, wancan manyan na baya, wa'in suna tsaron su, in suka gudu shi aka shi su shigo za ku samu mutanen naku, kun kuma na kashe to wannan manyan saboda su ba za su gudu ba, amma matukan ba za su ɗauki wa'annan manyan naku su ba ku ba, kar ku yadda ku shiga. Ya ga ya Qurayshawa wa'annan mutane su da fa annabi akwai kawance tsakanin ku, yaudaran ku suke yi cewa ku zo a bi ta wurin nan a shiga, da kun zo sun tura ku za su miƙe ta baya ne, to da shi in kun je sun ce ku ba su wasu mutane manya naku, da kun ba da manyan za su miƙa ma Muhammadu ne, Muhammadu ya kashe ku, shi kafu ya kuwa wannan abin da ya gaya musu kenan. Saboda shi gari na wayewa kuwa sai wayannan arna suka taso za da sunan aje yaƙi, sai wayannan Yahudawa suka ce a yanzu she ku fitar mana manyan ku kuma mu tsora mu riƙe kuma jingina, shi zai tabbatar mana ku za ku yi yaƙi nan da mu kai ƙarshe, amma in ba haka ba za mu yaƙin ba. Suka ce a wani ya gaya mana magana ne ashe gaskiya ne, eh wato su shi manyan su miƙa Muhammadu, suka ce kuma ba su bayarwa. To cewa ba a bayar wannan daga nan ne ta halaful hulafa'u, wanda yake sun yi rantsuwa da yarjejeniya za su taimaka da juna, sai saɓani kuma zo ya shiga tsakanin su. To wannan dare ne Allah ya sauko da iskan nan da Allah ya magana shi a cikin suratul Ahzab, ya rinka ɗaukar suna albato da su yana jefarwa. To da aka jefar da su, su gari waye suka gudu, annabi ya dawo gida. Da annabi ya dawo gida aka yi sallan azhar, ya sallami jama'a. Annabi ya shiga ya fiska sulken shi, yana ajiyewa shi ga mala'ika Jibrilu, ya ce ka tuɓe sulken ka ne, Ubangiji ya ce in zo in gaya ma, duk mala'iku ga su tare da ni ba wanda ya fita sulken shi da ainihin kwalkwalin shi, maza a je Bani Quraiza, ai inda an same ku da hannun sirko to su ai maza a fita sunan su bar garin, a kakkashe su duk a kore su bar garin nan, in ba haka aka yi ba to ba za a samu zaman lafiya ba. Daga nan annabi ya ce wanda ya imani da Allah da ran tashi alkiyama kar ya yi sallah sai a Bani Quraiza. An yi azuwar an gane shikenan kowa aka yi gangami sai aka fito. Da aka fito manzon Allah wannan zance da ya faɗi sai wani karatu kuma ya fito wurin na ijtihadin maluma, shine ana tafiya ba a kai wurin ba sai sallar azhar ya kama, sallar asar ya kama. Wa'yansu jama'a wai ai sallah, suka ce ya za mu yi sallah? Annabi ya ce kar wani ya sallah sai a Bani Quraiza. Menene sa ku ce mu ce mu je? Suka ce a'a, annabi fa ya ce mana sallah a farkon lokaci shi ke sa ka samu yardan Allah. Akwai abin da muke buƙata ba yardan Allah ba, kuma mu yi sallah. Suka ce Ubangiji ko ya ce mana ma atakum rasulu fa khudhu, abin da annabi ya ce muku ku kama. Mu annabi ya ce she Bani Quraiza, sai shi ko lokaci zai fita she Bani Quraiza za mu yi sallah. Wayannan jama'an su suka wuce, wayannan su suka tsaya suka yi sallah, suka je ya zama saɓani, wanda na cewa mun kai sallah ko sai wannan ya ce mun kai sallah ko sai annabi ya zo kuma ya tabbatar da kowa mun ga ikhtilafu ummati rahama, rahma ne, jin kai ne a wannan tun da kowa ya ne, kowa na dalilin shi da yasa ya sallah, annabi ya tura kowa ba. To shi wani hujja da kake kan wannan lamari, kar ka ce dole dole ne wani dan uwa shi ma tura naka ya tura nashi, kai naka nan ya zauna. In dai mutum na da hujja to ka bar shi, sai dai in kun duba Aka tabbatar da naka hujjan ya danne nashi, to ya kamata ma shi ya sauka ya bi naka. In ko nashi ya danne naka, kai ma kai haƙuri ka sauka ka bi nashi. Wannan kenan. To sun kai wurin, annabi na zuwa, sai ga Sayyidina Ali na ce ma annabi, ya Rasulullahi, kar ka kai jiki wurin nan, mutanen nan zagin ka suke, suna cin mutuncin ka. In ka ji irin zage-zagen da suke yi, ya Rasulullahi, ranka ya ɓaci. Annabi ya ce mu je. A nan ne aka ce aka ji zagi ya fito bakin annabi. Dan nan ne aka ce annabi da ya zo sai ya ce su, ya akhal kirada, ya ku ƴan uwan birrai, ya ku ƴan uwan birrai. Sai malumman suka ce da shi, ya Abul Qasim, ma anta bijahil, ya kai baban Qasim, kai ba mara sani ba ne, kai ba jahili ba ne. An ce wannan sai annabi ya shiru bai ce komai ba, sai ya jira umarni. Ko ku ya ga bani to yin tsaye nan ko ku je shi kawo mai nan a kamar ku je ko ku je ya wuri bayan cewa duk mutumin da yake ya ba shekara 21 a wani ruwaya, wani aka ce mutum wanda ya ba shekara 18 zuwa 35 duk aka ce su. Wannan abin da annabi ya so kenan a taƙaice shine ma ne ya gaya mana a jiya. A nan ya ce kana min fihi qatluhu bi yadayhi, kisan su da aka ce ya fito abin da bakin su ya jawo musu ne, bakin su ya jawo musu kisan da yake an kashe su, suka zama kamar me, kamar wato zabba'u, matan nan da yake sun buga da ainihin wato Abul Hasan al-Mas'udi a Maraj. In ka duba shari'in nan na Ibn Durayd, kaga kisan ta da suka kare da shi, da ta ga kunya zai cika da ita, sai ta sha poison ta ci ta mutu kafin ya zo ya same ta. Yace to kaga ta kashe kanta da hannunta. Yace su ma wa'annan su suka ja ma kansu kisa kamar yadda zabba'u ta ja ma kansa kisa da ta sha poison ta mutu. Aw huwa nahal, in ko ba haka ba ne, sun zama kamar kudan zuma kenan. Kansuha, wanda harbin da yake ma mutum ya jilibul hatfa, yake jawo hatfa ilaihi, yake jawo mutuwa zuwa gare shi. Shi kudan zuma duk lokacin wani da wannan abu da yake matsayin kamar takobi ne, yana matsayin makari ne gare shi, yake kariya da shi. In mutum ya matsa mai wurin kan zuwan shi, sai ya harbi mutum, zai kore shi. To in ya harbi mutum, wannan abin da ya taɓa mutum shi ya fita, fitan shi kuma shi ne dalilin mutuwa shi kenan, bayan za a yi shi ma zai mutu. Sai ya zama kenan kuma kudan zuma wanda suna ganin da wancan abin shi ne zai taimake su, ashe haɗa kansu nan da Qurayshawan nan shi ya jawo musu wanga mutuwa da yake an kakkashe su baki ɗaya. Allah ya kiyaye mu, Allah ya zama mu da shirita. Yanzu shi sara'atun na batun shiga maka kenan, shi mu aje nan in ga Madina ya annabi ya bi sahabbai Qurayshawa daga baya zuwa Maka, shi sabon shekara Allah ya kawo lafiya mun yi wannan. Allahumma salli ala